أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله.
Malam, na ce a wannan aya take cikin suratul Baqara, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah subhanahu wata'ala ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Kenan wannan yana nuna ishara cewa su mala'iku suna da tajriba kenan akan wasu adamomi, tunda gashi wannan Adam din sun ce aka kawo shi za a zubar da jini.
Eh, akwai ra'ayi biyu akan wannan makta na suratul Baqara. Lokacin da Allah ta'ala ya ce inni ja'ilu fil ardi khalifa, da sannu zan sani mai sanya halifa ne a doron ƙasa. Sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Za ka sanya a cikin ta ne ita ƙasa din wanda zai yi barna a cikin ta sannan ya zubar da jini, alhalin mu muna tsarkake sunanka, muna yin tasbihi, muna bauta maka subhanahu wataala, ba ma yin wannan, ba mu da wayannan siffan barna da sauransu din. Kila kana so ne ka ce a ina su ya aka suka fahimci cewa ga abin da dan adam zai yi, ko da ba ce adam ba, ya aka suka fahimci abin da dan adam zai yi alhalin Allah subhanahu wataala bai riga ya halicce shi don ba. Kila ishara zuwa ga abin da muka ce akan cewa Allah subhanahu wataala ya halicci wasu halittu gabanin mu. Akwai wannan ra'ayin akan cewa saboda irin adamomin da suka gani ne, sauran halittu waɗanda suka gani irin wannan, wayanda suka zo suka yi barna a doron kasa, shi yasa suke tambayan Allah subhanahu wataala menene amfanin halitta wannan din, saboda in ya zo zai yi irin abin da waɗancan suka yi. Sannan kuma akwai ra'ayin da ya tafi akan cewa a'a, ba dole ne ya zama haka ba, ai sun ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ko ba dole ba, tsarki ya tabbata gare ka, ba ilimi gare mu sai abin da ka ilmantar da mu, ba mu san komai ba sai abin da ka sanar da mu. Zai iya yiwa wannan daga cikin jumlan abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da su, ko wani da gaske na iya, amma yana da ƙarfi. Akwai wancan ra'ayin farko yana da ƙarfi sosai akan cewa ta ina suka gano akan cewa idan aka zo da dan adam a doron ƙasa abin da zai shine fasadi, shine barna, shine zubar da jini ila akhirihi da sauransu. Wannan haka ne. Lokacin da muke magana akan Ar-Rahman Ar-Rahim, ita wannan aya din Ar-Rahman Ar-Rahim muka ce ko dai ta zama ita ce dai wannan Ar-Rahman Ar-Rahim din da ke cikin basmala, sai ya zama cewa zuwanta a nan wurin ya zo ne saboda maimaitawa domin karfafawa. Domin amma wani ra'ayi daban kuma yana in cewa wannan Ar-Rahman Ar-Rahim din ta bambanta da Ar-Rahman Ar-Rahim, wato kenan mai rahma mai jin kan da take cikin basmala Bismillahir rahmanir rahim, da tare da la'akari da cewa waccan Ar-Rahman Ar-Rahim da cikin basmala, ita basmala din akan kanta mun ce take ce a cikin musulunci da kuma a cikin musulmi. So amma a cikin wannan take din sai ya zama an so ne ya zama an fitar da wata siffa ta musamman ga abin bautar musulmi din wanda ke shine Allah subhanahu wataala, wanda ita siffa ita ce rahma. Saboda ita ce galaba, rahmati wasi'at kulla shay'in, rahmata ta yalwaci dukkan gomi. Alhalin a wannan Ar-Rahman Ar-Rahim din kuwa a cikin wannan ayar, wannan ba shine kawai abin da ake so a yi da shi ba, har da siffar rahama, amma ta da wasu siffofi da ba aka lura. In aka lura za a ga cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, Ar-Rahman Ar-Rahim din ne kawai ke cikin basmala din, ko ba gane abin da muke so mu ce ba. Ita siffar rahma din ce kawai ke cikin me, ke cikin basmala. Alhalin Ar-Rahman Ar-Rahim da ke cikin nan ba ita kaɗai ce a cikin siyakin ba, saboda alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahman Ar-Rahim maliki yawmiddin. Kenan Ar-Rahman Ar-Rahim a nan ya zo ne a cikin siyakin wasu siffofi daban na Allah subhanahu wataala. Ana so ne a kalli siffar rahama din Allah subhanahu wataala, amma tare da la'akari da wasu siffofi kuma daban. Cewa Allah ya siffata da siffofi, daga cikin siffofin shi akwai a kaza, akwai kaza, akwai kaza, sannan akwai rahama, akwai jin kai. Ko ba lura ba, alhalin a basmala Ita siffar rahama din kawai aka kalla. Ina fata lura da abin da muke cewa. Mithlu fi siyaqi iddati wa amma siyaqu hadhihi al-aya, amma korowa ita wannan aya din, wato ar-rahman ar-rahim ɗin nan, sabanin ta basmala, fa huwa siyaqun akhar, to wata korowa ce daban, urida minhu dhikru rahmati fi siyaqi iddati umurin ukhra. Wannan wata korowa ce daban wadda an so ne a ambaci ita siffar rahma din Allah subhanahu wa ta'ala din, amma a cikin jerin wani adadi na wasu al'amura kuma daban, ba ita kaɗai siffar rahma din ba. Kamar me? Mithli tamjidillahi wa hamdihi wa thana'i ala, kamar wato kenan girmama Allah subhanahu wa ta'ala da yabon shi da gode mashi tare da siffar rahma din. Wa yakunu bayanur rahmati huna ila janibi bayanil hisabi wal iqabi al-mushari ilayhi bi malik yawmiddin. Sai ya zama bayanin rahma a nan wurin ba rahama kawai ake bayani ba, ya haɗu da bayanin kuma hisabi, cewa Allah ghafurur rahim ne a lokaci ɗaya, amma kuma shadidul iqabi ne a lokaci ɗaya. Ko ba lura ba cewa siyakin ar-rahman ar-rahim a nan ba yana kallon rahma din Allah subhanahu wata'ala ne kawai ba, har ma yana kallon hisabin Allah subhanahu wata'ala da hukuba din Allah subhanahu wata'ala da sakamako wanda Allah subhanahu wata'ala yake yi, wanda ya kyautata a bashi kyakkyawa, wanda ya munana a bashi abin da ya aikata. Ko ba lura ba? Saboda haka ana kallon rahma a nan tare da waɗancan siffofin, girmama Allah da wato kenan gode mashi da yaban shi, da kuma la'akari da siffa ta hisabi ta Allah subhanahu wata'ala wadda aka yi nuni zuwa gare ta a cikin maliki yawmiddin, wato kenan mamallakin ranar sakamako. Wa kadhalika bayanin ibadati, ya ko bauta, bayanin bauta ga Allah, inda za mu ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Zamu zo mu ga me yasa aka kaddamar da aka gabatar da maf'ul din iyyaka kafin a ce na'budu. In muka zo wannan za ta bayyana mana insha Allah, ba abin da muke bayani akai kenan ba yanzu a nan. Muna cewa Ar-Rahman Ar-Rahim a wannan wurin ta bambanta da Ar-Rahman Ar-Rahim din basmala saboda korowarta. Yanzu an sa Ar-Rahman Ar-Rahim ne a cikin korowar sauran siffofi na Allah subhanahu wataala, kamar gode mashi, kamar yabo akan Allah subhanahu wataala, kamar girmama shi, kamar la'akari da cewa yana hisabi, shine ma kuma asra'ul hasibin, shine sari'ul hisab Allah subhanahu wataala. Sannan kuma da siffan bauta ga Allah subhanahu wataala da kuma keɓe bauta ɗin gare shi shi kadai, cewa baya karɓan wato kenan tarayya a cikin bauta, wannan ba zai yiwu ba. Sannan ita bauta ba ta karɓan girman kai da bijire ma Allah subhanahu wataala da daidai waɗancan siffofi din. Wa hina idhin, to a wannan lokacin in ta bayyana cewa haka ake nufi, yakunu tikraru wurudihima fil basmalati wa hadhihi al-ayati bi muqtada ma yatatallabuhu siyaqu kullin min al-ayatayn. Sai ya zama maimaita ita kalmar maimaita ar-rahman ar-rahim din da kuma afkuwan a cikin wannan ayar da muka ambata a yanzu yana da dangantaka ne da siyaki da korowar kowace daga cikin ayoyin guda biyu. Wannan shine la li gharadi at-ta'kid, ba kawai domin ana so a ƙarfafa a maimaita domin a ƙarfafa siffa din rahma subhanahu wataala, rahma din Allah azza wa jalla ba. Wannan dangane da ar-rahman ar-rahim kenan. Sai maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Haka yafi yawa ake cewa maliki yawmiddin. Me ake nufi da malik? Sannan menene yawm? Sannan menene addini? Ko ba lura ba? Na farko malik, mamallaki. Wata subba qira'atuha malik aidan, ya inganta kuma a karanta wannan din ma a ce maliki, maliki yawmiddin. Duka kirayoyin guda biyu sun inganta, ko ka ce maliki ko ka ce maliki, alhalin sun bambanta ma'ana. Malik kamar yadda muka ce mamallaki, ta zo ne da siffar milkiya, mallaka. Amma malik, maliki yawmiddin, ta zo ne da siffa ɗin mulk, wato kenan mai sarauta. Ko ba lura ba? In ka ce malik kana nufin wanda ya mallaka, nashi ne abin. In ka ce malik kana nufin me?
Wanda yake da haƙƙi akan tasarrufi, wanda yake da haƙƙi akan tasarrufi, musamman tasarrufi ijtima'i, tafiya da al'amari na al'umma. Tare da la'akari akan cewa tab'an cewa ba kowane malik ne malik ba. Mutum zai iya zama sarkin abu amma bai mallake shi ba. Mutum zai iya zama shugaban ƙasa matsalan da istilahin mutanen yau, amma ba yana nufin cewa ƙasar mallakin shi ce ba, ko ba lura ba. Wannan da za mu zo mai bayanin sa hankali hankali insha Allah. Amma kira'an malik ita ma ta inganta, ko ka ce maliki yawmiddin ko ka ce maliki yawmiddin, kama huwa al-ma'ruf wal mutawatir, kamar yadda yake sananne ya zo mutawatiri akan cewa zaka iya cewa maliki yawmiddin. Domin ya zo daga Muhammad ibn Ali al-Halabi daga Imam As-Sadiq alaihi salam yana cewa annahu kana yaqra'u maliki yawmiddin. Imam As-Sadiq alaihi salam haka yake karanta wannan aya, maliki yawmiddin, ko ba lura ba, maliki yawmiddin, wato sarkin ranar sakamako. In muka ce addin shine me? Shine sakamako, shine jaza. Na da lokacin cewa din shine jaza kafin mu zo wurin. An Dawud ibn Farqad qala, daga Dawud ibn Farqad yana cewa ya ce sami'tu Aba Abdullah alaihi salam yaqra'u ma la uhsi. Naji Imam As-Sadiq alaihi salam yana karantawa har soyan daban iya ma kirgawa maliki yawmiddin ma la uhsi. Ban san ko so nawa na ji shi yana cewa maliki yawmiddin ba, Imam As-Sadiq alaihi salam, ko ba lura ba. To menene bambanci tsakanin su? Wa maliki mushtaqqun min milk. Malik mamallaki an kago shi ne daga ina? Daga milk, daga milkiya, daga milkiya. Malikiya ta zo ne daga mai? Daga milkiya. Malikiya ba mazhab muke magana kai ba, kalmar malikiya ta zo ne daga ina? Daga milkiya. Malik an kago ta ne, an tsamo ta ne daga milk alladhi urrifa, wanda shi kuma milk din yadda aka yi ta'rifin shi, ma'anan milk ita ce ne urrifa bil qudrati fi tasarrufi. An yi ta'rifin shi da iko akan tasarrufi. Idan ya zama mutum yana da iko akan yayi tasarrufi akan abu, sai a ce mashi mamallakin shi. Wa hadhihi al-qudra, kuma in shi wannan iko din hiya man sha'u wa milaku hadha tasarruf, shine mafara, shine masdar magangara, kuma shine dalili ko sharaɗin wannan tasarrufin. Tarifi da yake nan. Na biyu, aw huwa ibaratun anil ikhtisas, ko kuma malikiya ta'biri ne akan keɓantuwa da abu. Aka ce mutum ya mallaki abu, wato ya keɓanta da shi, sai abin da ya ga dama zai yi da shi, wani bai da iko ya tasarrufi a cikin wannan abu in ba shi ba. Wannan shine hakikanin ma'anar malikiya, mallaka. Domin matakan baka keɓanta da abu ba, ba zai yiwu a ce kamar za a iya samun milkiya mushtaraka, ishtirak a cikin milkiya, amma dai abin da ya haɗa su ga baki ɗaya shine ne, shine wannan keɓanta ɗin, sun keɓanta da shi, ko da group na mutane ne. Saboda haka akwai nau'i na akwai keɓanta a cikin malikiya, kama qala sahibu majma'ul bayan, kamar yadda ma'abocin majma'ul bayan ya ce fa idza khassa shay'un shay'an akhar bi shaklin akid. Saboda haka idan wani abu ya keɓance wani abu daban, wato kenan keɓancewa mai ƙarfin gasken gaske, la yubahu ma'ahu tasarruful akharin fihi, ta yadda yake tasarrufin wasu daban a cikin wannan abun ba zai halatta ba, ubbira an hada al-ikhtisas bil milk. To irin wannan nau'i na keɓanta ana ce mashi mallaka. Idan wani ya keɓe wani abu gare shi shi kadai, keɓancewa mai tsananin gasken gaske mai ƙarfi, ta yadda yake har wannan ya haifar da wani ba zai iya yin tasarrufi a cikin shi, tasarrufin ya halatta ba, sai a ce ma wannan irin nau'i na keɓancewa mai mallaka, sai a ce mashi mallaka. Na uku, aw huwa rabtul shadid, ko kuma abin da ake nufi da milk shine ɗamfaruwa mai tsanani, dangantaka mai tsanani tsakanin ababe guda biyu. Faqad yu'abbar an irtibati shay'in bi shay'in akhar bi shiddatin bil milk. Domin wani lokaci ana ce ma ɗamfaruwa wani abu da wani abu daban, ɗamfaruwa matsananciya, ana ce mata mallaka, kamar bauta ko abin da ya kama da wannan.
Wa amma malik, to amma ita ko kalmar malik, wannan malik kenan daga milkiya, amma ita ko kalmar malik fa innaha mushtaqqatun min mulk, ita an tsamo ta ne daga mulk, wato kenan mulki kamar yadda ma Bahaushe yake cewa, wato sarauta, wato iko. Alladhi ya'ni al-qudrata fi tasarrufi, wanda shi ma abin da yake nufi shine iko akan tasarrufi bi shiklin wasi', amma tasarrufi wanda yake mayalwaci, ya fi yalwa a da'ira fiye da tasarrufin malikiya, fiye da tasarrufin wato kenan mallaka. Fal mulku idan milkun, ashe mulk sarauta ita ma mallaka ce, ma'a khususiyati si'ati fi tasarrufi, amma tare da wannan siffa ta musamman ta yalwa a cikin tasarrufi. Yalwa tasarrufin da yake a cikin mulki ya fi tasarrufin da yake a cikin mallaka yalwa, ko ba lura ba. وقد يعرف الملك أيضا بأنه القدرة على التصرف في النظام الاجتماعي. Sannan wani lokaci ana cewa mulki iko a cikin tasarrufi a tsari wanda yake na zamantakewar jama'a. Wannan shine ma abin da mutane suka fahimta dangane da mulki. Abin da ake cewa mulki shine iko a cikin tasarrufi a tsarin zamantakewa na al'umma, wato idara, administration ko siyasa ko tafiyar da al'amarin jama'a. Wannan shi ake ce mashi mulki. Ai alladhi yamliku al-amra wan nahya fi an-nizam, ai abin da ake nufi shine wanda yake shi ya mallaki umarni da hani a cikin tsarin zamantakewar jama'a din, shi a ce mashi sarki. Wa bi'tibari anna al-wulat yamlikuna al-amra wan nahya fi an-nizam al-ijtima'i, kuma saboda haka domin shugabanni su suke riƙe da al'amarin umarni da hani a cikin tsari na zamantakewa na al'umma, sun mu mulukan, shi sai ake ce masu sarakuna, saboda su suke umarni, su suke yin hani. Wallahu yamliku al-amra wan nahya fi kulli al-umuri al-kawniyya wal ijtima'iyya wa fi hadhihi al-haya wa fi al-hayati al-ukhra. Amma to kuma Allah subhanahu wa ta'ala ta wannan ne ake ce mashi sarki shi ma, amma sarki mutlaki wanda yake babu kowane irin nau'i na tawaya a cikin sarautar shi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya mallaki iko na umarni da hani a cikin rayuwar jama'a a wannan duniyar da kuma a lahira, kai fiye da wannan ma, bal wa fi jami'il awalimi, kai a dukkan duniyoyi ga baki ɗaya ma Allah subhanahu wa ta'ala shi yake dabbara al'amari, yudabbirul amra, shi yake dabbara al'amari, shi yake tsara al'amari ya jera shi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zama malik ko kuma ya zama malik, muke so ya zama malik sarki amma mutlaki a cikin sarautar shi. Sannan masarautar gabaki ɗaya ta zama mutlakan masarauta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, saboda shi kaɗai yake da haƙƙi akan ya umarni ya hani. Saboda haka sarakunan da ake ce musu sarakuna, sarakuna ne itibariyin, waɗanda an ɗauke su sarakuna ne saboda haka suka zama sarakuna. Sabanin Allah azza wa jalla, Allah saboda shi ne mahalicci, saboda haka ya zama shi ya mallaka, saboda shi ya mallaka ya zama sai shi yake tarbiyya, saboda shi yake tarbiyya, saboda haka sai ya zama shi ne abun bauta. Amma waɗannan ana ce musu sarakuna ne saboda me? Saboda an ɗauke su a matsayin sarakuna. Abinda ake ce ma abin da yake sarauta i'tibariya, ita ce sarautar da yau in an ga dama a ce maka kai ne sarki, gobe an ga dama a sauke ka. Amma sarautar Allah subhanahu wataala sarauta ce haqiqiyya wadda take ba wani ne ya sa shi da ba ya zama sarkin ba, balle ya zama wata rana za a iya saukar da shi. Ko ba lura ba, aka ce ma Allah sarki, to ta wannan da wannan ma'ana muke nufi da malik, malik ta wannan ma'ana din. Wakila, wasu kuma sun ce innal malik huwa al-mutasarrifu bil amri wan nahyi fil jumhur. Wanda ake ce ma sarki shine wanda yake yin tasarrufi a cikin umarni da hani a cikin gama garin al'umman ƙasa gabaki ɗaya. Wa zalika yahtassu bi siyasatin natiqin, kuma tafiyar da al'amarin umarni da hani a cikin gama garin jama'a gabaki ɗaya, wannan ya keɓanta ne kawai da tafiyar da al'amarin waɗanda suke masu tunani, masu hankali, natiqin ai mufakkirin. Saboda haka ba a cewa mutum sarkin shanu ko sarkin dabbobi ko sarkin abubuwa. Sarki ne, sarauta ana yin itlaƙin ta ne akan siyasar da take ga nafiqin, waɗanda suke masu magana.
Walidha yuqal, domin haka ne ake cewa malikin nas ko malikun nas, sarkin mutane. Wala yuqalu malikul ashiya, ba a cewa sarkin ababe. Wa fi ghairi hadha al-mawridi takunu al-qudratu ala tasarrufi milkun la mulk. To a irin waɗannan wuraren kudura akan tasarrufi, wuraren waɗanda suke masu hankali kenan, masu kwakwale, masu tunani, sai kudura akan tasarrufi da zama milk ba mulk ba. Amma a sauran ababe waɗanda suke an hada hadda ba mutane ba, yana iya zama a lokacin mulk kenan, ba milk ba. Wa inda ma nudaqqiqu fi hadha al-kalam, to lokacin da muka tsaya muka bincike sosai mai zurfi a wannan magana, ko da ba a gane ba, yanzu mu zauna mu bincike mai zurfi akan wannan magana da muka faɗi. Najidu anna al-mafhum al-urfi li kulli min al-milki wal mulki yarji'u ila amrin wahid. Za mu ga cewa ko dai mulk muka ce sarauta, ko milk muka ce keɓanta abin mallaka, gabaki ɗaya idan aka faɗi za a ga abin da mutane suke fahimta gaba gari yana koma ya zuwa ga abu ɗaya ne. Wa huwa al-qudratu ala tasarrufi, shine iko akan tasarrufi, ko ba lura ba, iko akan tasarrufi. Wa innama yaftarikani fi majali wa muta'alliqi tasarruf. Kawai inda suka bambanta da milk da mulk, wato kenan da mallaka da sarauta, inda kawai suka bambanta shine a abin da ake mallaka ko ake masarauta din, da kuma a yalwa abin da ake mallaka ko kuma ake sarauta din. Fal awwalu huwa at-tasarrufu fi an-nizami ala nahwi isdari al-qararati fihi. Na farko wato kenan milk, wato mallaka ko kuma wato kenan sarauta, abin da yake nufi shine tasarrufi a cikin nizami ta ɓangaren wato kenan fitar da hukunce-hukunce da umarni a cikin shi. Wa thani huwa tasarrufu fil ashiya, na biyun kuwa shine tasarrufi a cikin ababe al-ukhra wa'anda suke ba mutane kawai ba. Wa amma al-ikhtisas wa rabtu, amma ke banta da dangantaka da ila akhirih, wa'annan ana magana ne akan alamomi da tasirori da guraben ko mulk din ko milkiya din. Wa qad ja'at maddatu milk fil qur'ani al-karim bi siyaq muta'addida. Wannan kalma ta mulk ta zo a cikin alkur'ani mai daraja da sigogi daban-daban wanda za mu ambace su a nan domin fahimci me ake nufi da kalmar mulk ɗin nan. Masalan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ta zo da sigar mulk, wannan kalma mim lam kaf ta zo da sigogi daban-daban a cikin alkur'ani. Wani lokaci na ma'anar milk, wani lokaci na ma'anar mulk. Ta zo da ma'anar mulk, Allah yana cewa walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuma mulkin sammai da ƙasa na Allah subhanahu wa ta'ala ne, sarautar sama da ƙasa na Allah subhanahu wa ta'ala ne, kuma Allah shine mai iko akan dukkan komai. Sannan ta zo da kalmar malik, ta zo da ma'anar malik. Wannan kalma ɗin mim lam kaf ta zo da kalmar malik, wato kenan sarki har yanzu. Qala ta'ala, Allah yana cewa fata'ala Allahul malikul haq. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka sarki na gaskiya, saboda dukkan sarakuna ba sarakuna ba ne na hakika kamar yadda muka faɗi. Sannan ta zo da sigan malik, ta zo da sigogi da yawa da kalmar malik. Allah yana tafi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, a mazauni wanda yake na gaskiya, a inda wani sarki mai yalwar sarauta mai iko a cikin tasarrufi a sarautar tashi, muqtadir a cikin mulkin nashi. Sannan ta zo da sigan malakut. Kalmar mim lam kaf ta zo da sigan malakut a cikin alkur'ani. Qala ta'ala, Allah yana cewa fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. To tsarki ya tabbata ga wannan wanda yake a hannun shi ne malakut din dukkan komi yake, kuma ya zuwa gare shi kuke koma. Malakut a nan wurin shine batin ɗin mulk, ko ba lura ba? Abin da ake ce malakut shine ne, shine cikin mulk, wato abin da yake tafiyar da mulk shine malakut. Wato malakut a nan na ma'anan amr a wani wuri, yana ma'anan ghaib a wani wuri, ko ba lura ba? Alhalin mulk yana ma'anar khalq a wani wuri, yana ma'anar shahada a wani wuri. Allah shine alimul ghaibi wa shahada, ko ba lura ba? Wato da yake cewa biyadihi malakutu kulli shay, kaga abin da ke nufi, Malakut din dukkan komi, wato abin da yake a bayan halitta, abin da yake sarrafa halitta ga baki ɗaya, wanda yana hannun wane ne? Yana hannun Allah. Wato amr, abin da yake a bayan halitta yake sarrafa halitta shine amr. Lahul khalqu wal amr, ko ba lura ba? Da halitta da abin da yake tafiyar da halitta wanda yake shine amr. Na wane ne? Na Allah subhanahu wataala ne. Saboda haka idan mulk ya zama shine zahir, shine a bayyane, shine a waje, ya zama shine shahada, shine abin da ake gani. Idan mulk ya zama shine khalq, shine halitta, to malakut shine me? Shine ghaib, shine amr, shine wannan malakut din, ko ba lura ba? To dukkan malakut din, dukkan komai yana hannun Allah subhanahu wataala ne. Kalmar mim lam kaf ta zo da sigar malakut a cikin Alqur'ani, sannan ta zo da sigar malik. Allah yana cewa qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha. Kace ya Allah mamallakin mulki, wato mulki da wanda ya mallake shi shine wa? Shine Allah subhanahu wataala. Qulillahumma, kace ya Allah malikal mulk, mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ga wanda ka so. Kenan yana buƙatar mai bahasi akan wannan kalma din, saboda ta zo da sigogi. Wannan madda din ta mim lam kaf ta zo da sigogi daban-daban a cikin Alkur'ani. Wani lokaci ta zo da sigan mulk, wani lokaci ta zo da sigan milk, malik, wani lokaci ta zo da sigan malik, wani lokaci ta zo da sigan malakut, wani lokaci ta zo da siga da malik. Kenan dole ne mu yi bincike akan waɗannan sigogin sai mu iya ayyana wacce ce ake nufi. Ana nufin malik ne ko ana nufin malik? Kafin mu zo yau, kafin mu zo dini. Yana cewa hina nurji'u hadhihi siyaq ila madaminiha al-lughawiyya. In muka maida waɗannan sigogin daban-daban na wannan madda din malik din ya zuwa ga ma'anoninsu na lugha, najiduha, za mu samu dukkan sigogi din tartabitu kulluha min haythu asli maddatiha bi ma'nan wahid. Za mu ga dukkan baki ɗayansu suna koma zuwa ga ma'ana guda ɗaya ne. Wannan ma'anar ita ce insha Allah za mu ƙoƙarin mu bincika mu ga wacce ce. Sannan bayan mun ga wacce ce wata wannan ma'ana din, sai mu kawo mu ce to shikenan, wanne ne ya kamata mu fifita a cikin kirawoyin nan guda biyu? Mu fifita kira'an malikiyya mu ce maliki yawmiddin, ko mu fifita kira'an milkiya mu ce maliki yawmiddin, ko ba lura ba? Wannan akan tartibi insha Allah za mu yi shi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.